Ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Peter Obi ya bayyana cewa ya fi ƙaunar ganin an yi gaskiya maimakon kamun ƙafa. Ya ce bai damu da duk tsawon lokacin da za a ɗauka gabanin gaskiya ta yi halinta ba, amma tilas doka ta yi aikinta. Yayin da yake jawabi, Obi ya ce shugaban INEC na yanzu yaronsa ne a baya amma bai taɓa neman kamun ƙafa daga shi ba. Ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar LP Peter Obi ya bayyana dangantakarsa da shugaban Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Ƙasa (INEC) Farfesa Mahmood Yakubu. A wurin ƙaddamar da littafinsa ranar Juma'a 12 ga watan Mayu 2023 a Awka, babban birnin jihar Anambra, Obi ya ce Yakubu ya taɓa aiki a ƙarƙashinsa wani lokaci a baya. Kamar yadda Daily Trust ta rahoto, Obi ya ce duk da haka bai taɓa yunƙurin tunkarar Yakubu ko ya nemi ya masa alfarma ba gabanin zaɓen shugaban ƙasa. A halin yanzu tsohon gwamnan Anambra ya fara fafatawa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa. Obi ya ƙi ya rungumi ƙaddarar rashin nasara, ya ƙalubalanci nasarar Tinubu a babban zaɓen da aka kammala ranar 25 ga watan Fabrairu 2023. Ya nemi kotu ta soke zaɓen Tinubu kuma ya gabatar da buƙatar ta sahalewa kafafen watsa labarai su haska zaman sauraron ƙarar kai tsaye. A wani labarin kuma, ɗan takarar kakaki da 'yan majalisun APC da PDP sun sa labule da mataimakin Tinubu. Abbas Tajuddin da tawagar zaɓaɓɓun 'yan majalisar wakilan tarayya ta 10 sun ziyarci zaɓaɓɓen mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. 'Yan takara bakwai sun ayyana matsaya sun ƙi yarda a yi zaman sulhu da Shettima. Kashim Shettima bai iya yin zama da masu neman shugabancin majalisar wakilai ba. A safiyar Asabar Sun ta rahoto cewa 'yan takarar da suka fito neman kujerar Femi sun ƙi yarda su zauna da Sanata Kashim Shettima. 'Yan majalisar da suka kafa ƙungiyar G7 sun ƙi amsa goron gayyatar Shettima, suka ce ana ƙoƙarin tilasta musu goyon bayan Abbas Tajuddin ne. Shugaban Majalisar Dattawa Yari Kalu da Musa sun kai kokensu wurin Adamu. Mai tsawatarwa a Majalisar Dattawa Orji Uzor Kalu, Abdulaziz Yari zaɓaɓɓen sanata daga Zamfara da kuma Mohammed Musa daga Neja sun kai kokensu na nuna ƙin amincewarsu da zaɓin da APC ta yi na wanda zai shugabanci majalisar. Ku danna subscribe ku taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku sababbin ingantattun labarai kai tsaye daga tashar Rana Ba Kya Ƙarya.